Wulaƙanta ba.
Duka abin da oga ya yi umarni shi zami. In za a bi jagora ba za a wulaƙanta.
Jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya gana da dubban magoya bayansa a gidansa da ke Miller Road. Biyo bayan sauya sheƙa da gwamnan jihar Kano ya yi, Injiniya Abba Kabir Yusuf, daga jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa, wato jam'iyyar Bola Ahmed Tinubu. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, ka danna mana subscribe, sannan kai mana share, kai liking, kai comment domin samun ci gaban wannan tasha tamu mai albarka. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya sauya sheƙa daga jam'iyya mai mulki ta jihar Kano, wato jam'iyyar NNPP da ta kawo shi kan karagar mulkin jihar, yayin da ya koma jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa, wato jam'iyyar su Bola Ahmed Tinubu, kana jam'iyyar su Abdullahi Umar Ganduje, wanda shi Abba ya kada ɗan takararsu, wato Gawuna, a zaɓe da ya gabata ƙarƙashin jagorancin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, madugun ɗariƙar Kwankwasiyya. Sai dai wannan sauya sheƙa ta kawo cece-kuce a jihar Kano, inda siyasa ta ɗauki ɗumi ta yi zafi. Shi dai gwamnan Kano ya ƙaura ne daga cikin jam'iyyar ta NNPP ƙarƙashin tsarin na Kwankwasiyya tare da shugabannin ƙananan hukumominsa guda 44 da ke jihar Kano, tare da 'yan majalisar jiha guda 21. Sai dai an hango wani daga cikinsu yana cewa shi yana nan tare da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, madugun siyasar jihar Kano, madugun ɗariƙar Kwankwasiyya kuma jagora. Shi dai Abba Kabiru Yusuf ya koma jam'iyyar je tare da wasu daga cikin 'yan majalisun wakilai na tarayya da ke wakiltar jihar Kano da kuma wasu sanatoci na jihar Kano, wato sanatoci guda biyu, yayin da jam'iyyar NNPP ta tsira da sanata ƙwaya ɗaya daga cikin sanatoci guda uku da jihar Kano take da su a matakin tarayya. Yayin da Abba yake sauya sheƙa, an hango shi jagora, wato madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya rugo da gudu daga Abuja ya dawo jihar Kano, yayin da yake tarban ƙungiyoyi da ke kawo masa cappa da kuma nuna goyon baya a jihar Kano a gidansa da ke Miller Road. A wani jawabi da aka hango shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana yi cewa ya hango wani posting da wani wanda posting ya ƙayatar da shi kuma ya burge shi, sannan wanda posting yana nuna cewa ya kamata a ayyana ranar 23 ga watan ɗaya na kowane shekara a matsayin ranar butulci ta duniya, kasancewar butulci da ɗan yaronsa ya yi kuma sirikinsa, kana gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da ɗumbin magoya bayansa da suka samu nasara a ƙarƙashin tsarin Kwankwasiyya daga jam'iyyar ta NNPP zuwa jam'iyyar APC, wanda hakan ba ƙaramin butulci ba ne a gurin 'yan Kwankwasiyya wanda suke gani hakan gaskiya Abba ya saɓa kuma ya gaza yin halacci ga mai gidan nasa da kuma magoya bayan jam'iyyar Kwankwasiyya, ɗabi'ar Kwankwasiyya da kuma jam'iyyar ta NNPP da ta kawo su kan karagar mulki bisa jajircewa ta Kwankwaso. Shi dai Abba shi ne ɗan takara ɗaya tilo da Kwankwaso ya yi sannan ya sake maimaitawa. Kana shi ne ɗan takarar da aka ga Kwankwaso ya tsaya masa, wanda har ya kai ga Kwankwaso ya kwana a INEC, wato ofishin hukumar zaɓe, domin ganin Abba ya yi nasara, yayin da ya jajirce, ya sa ƙarfi, sannan ya sa kuɗinsa da kuma ɗumbin magoya bayansa ganin cewa Abba ya yi nasara. Sai dai ana ganin Abba ya watsa masa ƙasa a ido tunda ya masa butulci, ya ajiye jam'iyyar da ta kawo shi da duk wani gwagwarmaya da suka yi, ya watsa musu ƙasa ya koma jam'iyyar APC. A tunaninsa shi ita APC ita take ba da mulki, ba wai Allah ke ba da mulki ba. A ɓangaren shi gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, an hango wani sanarwa da suka yi yayin da aka ga jaridar Daily Trust ta wallafa a shafinta na yanar gizo cewa sun gwamnatin jihar Kano ta haramta wa duk wani magoya bayan Abba akan cewa kada a kuskura a ga wani yana cin zarafin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayinsa na jagoran tafiyar Kwankwasiyya. Yin hakan laifi ne kuma Za a hukunta duk wanda aka ga yana yunƙurin cin mutuncin shi jagora a gwamnatance. Kamar yadda suka bayyana cewa Kwankwaso jagora ne a wurinsu kuma uba ne har gobe. Duk da sauya sheƙa da Injiniya Abba Gida Gida ya yi daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC, mutane suna gani dai har yanzu hulan nan ne jar hula a kansa, bai sauya wata hula ba, kasancewar an san hular jar hula jam'iyya ce ta hula ce ta alamar jam'iyyar NNPP, sannan babban tambari ne na Kwankwaso.